Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun Amurka ta ba da wa'adin kwanaki 4 domin sakin takardu da ke ɗauke da sirrin zargin safarar miyagun ƙwayoyi da ake dangantawa shugaba Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kotun Amurka ta ba da umarnin wa'adi kwanaki 4 don sakin takardun zargin safarar miyagun ƙwayoyi da ake dangantawa shugaba Bola Ahmed Tinubu. Lamarin da ya shafe sama da shekaru 3 yana gaban kotun tarayya ta Amurka ya sake ɗaukar sabon salo. Rahotanni sun ce US Attorney ta nemi ƙarin kwanaki 10 domin bin umarnin kotu kan sakin wasu bayanai da ke hannun DOJ, FBI da kuma DEA waɗanda suka shafi zarge-zarge da ake dangantawa shugaba Bola Ahmed Tinubu da safarar miyagun ƙwayoyi. Sai dai mai shari'a Beryl Howell ta amince da ƙarin kwanaki 4 kacal, inda aka sanya ranar 21 ga watan Agusta a matsayin sabon wa'adin. Kotun ta yi la'akari da cewa batun ya kwashe sama da shekaru 3 yana gudana. Masu neman a fitar da takardun sun ce lokaci yayi da ya kamata a bayyana, suna kuma maraba da sabon matakin da ofishin Firo da DOJ suka ɗauka. Sai dai yana da muhimmanci a lura cewa zargin baya nufin an tabbatar da laifin ba. Rahotanni da ake samu sun bayyana cewa takardun da ake nema suna da alaƙa da zarge-zarge da bincike da suka shafi Bola Ahmed Tinubu, yayin da Tinubu ya musanta aikata laifin. Yanzu hankali ya koma kan 21 ga watan Agusta. Me ke cikin waɗannan takardu da aka kwashe sama da shekaru 3 ana fafutukar ganin an bayyana su? To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.